أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله.
الحمد لله الذي من على أمة المسلمين بفتح أعمال الخير أمامهم، وجعل لهم من القرب ما يستمر ثوابها ولا ينقطع بالموت، رفعة في درجاتهم، فله الفضل والمنة. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله المبعوث رحمة للعالمين، الذي ما من خير إلا دل أمته عليه، وما من شر إلا حذرهم منه، وعلى آله وأصحابه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فاتقوا الله عباد الله، ولتنظر نفس ما قدمت لغد، واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون. فاعلموا أمة المسلمين أن من فضل الله تعالى على عباده أن سخر لهم ملائكة كراما يحفظونهم من أمر الله ويستغفرون للصالح منهم ويدعون له. ومن عدله عز وجل أن هيأ هؤلاء الملائكة لكتابة أعمال العباد من طاعة أو معاصي ليجازيهم بها في يوم كان مقداره 50,000 سنة. والآية الدالة على ذلك كثيرة، منها قوله سبحانه: إنا نحن نحيي الموتى ونكتب ما قدموا وآثارهم وكل شيء أحصيناه في إمام مبين. عباد الله، هذه الآية الكريمة كما نرى اشتملت على أربعة أمور. أولها أن الله سبحانه وتعالى يحيي الموتى، وثانيها أن الله سبحانه وتعالى يكتب ما قدمه الإنسان ويحصيه إحصاء لا يفوته شيء. وثالثها أن الله تبارك وتعالى يثيب الإنسان على ما خلفه من آثار، إن خير فخير، وإن خير فخير، وإن شر فشر. ورابعها أن الله جل وعلا أحصى كل شيء في اللوح المحفوظ. فالعبد عباد الله عندما يموت يتبعه ثلاثة أشياء: ولده وماله وعمله، فيرجع اثنان وهما الولد والمال، ويبقى الثالث وهو العمل.
فأحسن عملك أخي الكريم، فهو أنيسك في قبرك. بارك الله لي ولكم في القرآن والسنة، ونفعني وإياكم بما في الكتاب والسنة، ووفقني الله وإياكم بمنه وكرمه، وأستغفر الله لي ولكم وأتوب إليه، فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. Godiya ta tabbata ga Allah, wanda ya wa al'ummar musulmi baiwa da bubbuɗe musu hanyoyin alkhairi da za su samu alkhairin a nan gabansu, wanda ya sanya musu hanyoyin da za su samu kusaci gare shi, wanda ladansu yake wanzuwa, wanda ayyukan da ladansu ba sa yankewa ko da sun mutu. Don haka ya zamo ƙara daraja ne gare su. Falala da baiwa sun tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala. Na shaida lallai babu wani abu bauta wanda haƙƙin ya cancanta din a bauta masa, wallahi sai Allah subhanahu wa ta'ala shi kaɗai, wanda ba shi da abokin tarayya. Ina shaida tabbas Muhammadu manzon Allah ne, tabbas bawan Allah ne, tabbas manzon Allah ne, abin aikowa don ya zama rahama ga halitta baki ɗaya, wanda babu wani alkhairi face sai da zai amfani al'umma a duniya da lahira face sai da ya nuna musu shi. Annabin da babu wani sharri da zai zame wa al'umma matsala a duniyarsu da lahirarsu face sai da ya gargaɗi al'umma su kiyaye shi. Tsira da amincin nan ya tabbata ga alayensa da sahabbansa da wanda suka biye musu da imani irin nasu har zuwa ranar da Allah subhanahu wa ta'ala zai tashi bayinsa yi musu hisabi. Bayin Allah, yau 18 ne ina jin ga watan Rabi'u Thani, hijira Annabi sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina ta 1447, 10 ga watan 10, 2025. Yau kuma kamar dai ƙarin bayani akan huɗubar da ta gabata, ma'ana ƙarin bayani ne akan nau'ukan waƙafi da abubuwan da musulmi zai bari bayan ya mutu don ya ci gaba da samun lada. Kamar dai waccan A ce, wannan ko B za ta yi ƙarin bayani a A ɗin. Allah ya mana muwafuka. Ya ce bayin Allah, bayan haka bayin Allah, ku ji tsoron Allah subhanahu wa ta'ala. Kowace rai ta yi tsayi, ta yi nazari, ta yi tsinkaye, ta bincika, ta ga wani shirin aiki na alkhairi ta tanada ta ajiye shi don zuwan gobe. Haka Allah ya ce. Take cewa ba gobe Asabar ba, ‘yan uwa, gobe kiyama. Ana ce da ita gobe ne don goben ce. Allah ne ce lalle ko ne cikin mu rai, mu musulmai, don kiran muminai dama da su yake magana. Kowa fa i tsayi, i je fa i nazari da hankalin kansa, i ga shin wani tanadi yayi don aikin alkhairi don zuwan gobe kiyama. Allah ce, in fa wattaqullah, ku fa tsara dokokin Allah. Lallai fa ku sani Allah fa zai ba ku labari duk abin da kuke aikatawa. Al'ummar musulmi, yana daga falalar Allah da rahama Allah da yake yi wa bayinsa, ya hore musu mala'iku, mala'iku masu daraja da suke kiyaye abubuwan da al'umma suke yi da umarnin Allah. Suke nemawa salihan bayi cikin bayin Allah gafara, su mala'iku. Suke wa bayin Allah salihai addu'a, su mala'iku. Wannan duk rahamar Allah ce da falalarsa. I horewa muminai mala'iku da za su riƙa kare su daga sharurrukan mutane, da za su riƙa wa mala'ikun da za su riƙa wa muminai managartan bayi addu'a, suna nema musu gafara. Haka kuma yana daga adalcin Allah. Su wannan mala'ikun Allah ya tanadi wasu mala'iku don su rubuta ayyukan da bayi suke yi gaba ɗaya, na kirki ko mara kirki, na aikin alkhairi ko na sharri, na saɓo ko na aikin ibada. Adalci ne. Don ya sakawa bayi a ranar alkiyama cikin wunin da gwargwadonsa shekaru 50,000 ne, shine ranar alkiyama. Ayoyin da suke nuna haka suna da yawa, amma ga wata aya ɗaya. Allah tabaraka wa ta'ala ce, "Inna nahnu nuhyil mauta wa naktubu ma qaddamu wa atharahum." Allah ce, lalle mu Mu ne muke raya matattu, wa naktubu ma qaddamu, mu za mu rubuta abin da suka gabatar na aikin alkhairi, wa atharahum, da abin da suka bari a bayansu na alkhairi ko akasin haka. Allah ya ce kulla shay'in ahsaynahu fi imamin mubin, kowane abu mun kiyaye shi, ina nan cif, an san shi cikakken sani na Allah a cikin Lauhul Mahfuz. Wannan aya mun lura ta nuna mana abubuwa kamar guda huɗu. Na farko, ta nuna ayar tabbas Allah zai raya matattu, duk wani mutu Allah sai ya sake raya shi. Na biyu, ta nuna cewa Allah sai ya rubuta abin da yana kiyaye da rubuta abin da kowa yake aikatawa, mai kyau ko mara kyau, kaɗan ko mai yawa. Na uku, ya nuna cewa Allah subhanahu wata'ala zai sakawa bayinsa akan abin da kowa yi na aiki, in alkhairi, alkhairi, in sharri, sharri. In alkhairi kai a rayuwarka ta duniya, haka alkhairi za ka gani a rayuwarka ta gobe kiyama. In kai sharri ka aikata a rayuwarka ta duniya, haka sharri za ka gani kai ba a rayuwarka ta kiyama. Abu na huɗu, ya nuna cewa Allah subhanahu wata'ala ya kiyaye komai, komai ya lissafe shi, ya ƙididdige shi a Lauhul Mahfuz. Bayan Allah, duk lokacin da bawa ya mutu, abubuwa uku ne suke biya shi su raka shi har zuwa binne shi a kabari. Akwai dukiyarsa, akwai 'ya'yansa, akwai aikinsa. Ana binne shi, da dukiyarsa da 'ya'yansa za su dawo, sai abu ɗaya ne zai zauna, shi ne su zauna tare da shi, shi ne aikinsa. Don haka na wa kaina da wasiya, ina maka ya kai ɗan uwana musulmi, ka inganta ayyukanka, ka sani wallahi shi ne zai zama abokinka na kukut a zaman kabari. Ɗan uwana musulmi, yana daga babban ni'imar da Allah subhanahu wata'ala ya yi wa bayi, ko yana daga babban ni'imar da Allah subhanahu wata'ala zai wa bawa musulmi, idatar da shi ya riƙa aiki mai kyau da zai ci gaba da samun ladan wannan abun ko da bayan ya mutu. Aiki da zai zama zai ci gaba da masa shaida ina da rai, har kuma yi masa shaida bayan ya mutu, zai masa shaida har gaba ga Ubangiji. Ayyukanka za su zo su maka shaida, e, wane yayi. Sannan zai samu addu'ar mutanen kirki tun kafin ranar alkiyama. Mutanen kirki duk abin da suka gani yayi na alkirki na za su ta masa addu'a. Masu kaza, kowa ne i kaza, Allah ka gafarta masa, Allah ka ji kansa, Allah ka yi wa bayansa albarka. Duk wannan mai samu wannan shi da mutumin da yi aikin alkhairi tun kafin ya mutu, ita da wani abu da zai zama wani alheri ne ko da bayan ya mutu. Babu shakka, ba kokwanto, duk aikin alkhairin da za ka yi shafi al'umma ya fi aikin alkhairin da za ka yi takaita kai kaɗai, duk da cewa kowane aikin alkhairi ne. Ka yi ayyuka da za ka bari al'umma su amfana, addini amfana, al'umma su amfana, ya fi ka yi aikin da mutum ɗaya ne ko da kawo mutum zai ci gaba da amfana. Bayan Allah, yana da nau'uka da ire-iren waƙafi da abubuwa da masu albarka da mutum zai bari ya zamo aikin zai ci gaba da samun ladansu da albarkarsu ko da bayan ya mutu. Na ɗaya shine ka ilmantar da mutane addini, ka ilmantar da mutane su san addininsu, su san Allah, matsayin Allah, su san yadda za su kaɗaita shi a bauta, su san matsayin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, san yadda za su bauta wa Allah. Wannan shine abu na farko, su san duk abubuwa na rukunin addini da kyakkyawan niyya da ikilasi da haƙuri da juriya da neman yardar Allah, ba neman yardar mutane da cewa na malam ba ne, kowa na iya kuɗu ba, ba wannan ba, in dai dan neman yardar Allah ne. Don ku sani, manzala sallallahu alaihi wasallam ya ce falalul alimi alal abidi, tazara tsakanin mai malami da wanda yake shi ba malami ne amma mai ibada ne, sai ce ka fadli ala adnakum, tazara kamar tazara ta ce akan wanda yake mafi kaskanci a cikin ku. Bambanci na malami da kawai wannan shi ko ibada kawai isa a gaba.
Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kamar bambanci na ne da wanda yake mafi kaskanci a cikin al'ummar. Kaga tazarar ba za ta gabu ba. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wannan hadisi ya ce lalle Allah da mala'ikunsa da duk halittar da take sammai da duk halittar da take nan ƙasa, kai ice hatta tururuwa da take a cikin ramunta, kai ice hatta kifi a cikin ruwa, suna nemawa mai koyar da mutane ilimin addini gafara. Wannan hadisi Imam Tirmidhi ne fitar da shi. Abu na biyu da za ka yi ka bari, kuma ilimin nan da ka sani gwargwadon ikonka, ba sai lallai ka zama hamshaki malami irin su malam wani manyan malamanmu ba, abin da ka sani. Abu na biyu shi ma ɗan uwan ilimi ne, shine ta'alimu kitabillah, sanar da mutane littafin Allah, koyon littafin Allah da sanar da mutane littafin Allah. Ka koyi karatun Alƙur'ani, ka riƙa koyar da mutane Alƙur'ani. Bayan Allah, ba shakka in har mai karanta Alƙur'ani yana samu a kowane harafi ɗaya lada 10, kuma an ce lada ɗaya ana lada, a kowane harafi ɗaya ana ba shi lada ɗaya, kuma kowane aikin lada ɗaya za a ninka shi 10 ne. Dan duk lokacin da kake karanta Alƙur'ani, Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duk lokacin da karanta harafi ɗaya to za a baka lada 10. To kuma Allah ya ce duk wani aikin lada ɗaya, a Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duk lokacin da kana karanta Alƙur'ani, karanta harafi ɗaya, za a baka lada ɗaya. To kuma Allah ya ce duk wani aikin lada ɗaya za a ninka masa shi 10. To haka kuma mai koyar da shi zai kuma samu wannan lada. Shi ya koya yana samun kowane harafi ɗaya lada ɗaya, sannan kuma za a ninka masa kowane harafi ɗaya lada 10. Ya koyar, to wanda yake koyawa ma shi ma can yana yi za a ba shi ladan shi wannan malamin harafin ladan ɗaya na wancan da koyawa, sannan kuma za a ba shi lada 10, shi kuma na wancan ɗin za a raga ba. Na rantse maka da Allah, ƙololuwar alkhairi ita ce ka koyi karatun Alƙur'ani, ka riƙa koyar da mutane shi. Ka iya karatun Alƙur'ani, ka iya koya, ka koya mutane shi da ƙololuwar alkhairin da za ka samu. Ji abin da Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, khairukum man ta'allama alqur'ana wa 'allama, mafi daraja kuwa ne koyi karatun Alƙur'ani ke koyar da shi. Hadisi Imam al-Bukhari ne. A wani hadisin, addalu ala alkhairi ka fa'ilihi, duk wanda yake koya mutane wani aikin alkhairi tamkar shi yayi. Abu na gaba da ike za ka bari ko ka mutu kana samun lada a kansa shine kira zuwa ga addinin Allah, ka zama ɗan da'awa. Ɗan da'awa baran yanzu da harkar da'awa ta zama kowane mu zai iya shiga, ba lalle su malam wani ba, ba lalle sai irin su Malam Yahaya ba, kowane mu zai iya shiga. Musamman ma yanzu da'awar da ta zama cikin yadda za mu iya shiga kowannen mu da sauƙi, ka ba da kuɗi a yi ta, ka ba da kuɗi a yi ta, ka gani kai ma ka zama ɗan da'awa. Ai dama shi harkar addini ba dole kowa sai ya je, ba dole sai kowa ya zama ɗan da'awa irin Malam Yahaya ba. Shi ya tafi, to mu kuma sai mu ba da abu da shi da rukuninsu, sai mu ba su kuma me suke buƙata, me ake buƙata a da'awar, me suke buƙata a rayuwarsu. A dama ta akai wa jahidu fi sabilillah bi amwalikum wa anfusikum. Su sahabbai ai gaba ɗaya suka riƙa yi, su ba da dukiyar su tafi da kansu. To mu yanzu ba gaskiya ba zan iya tafiya da'awa ba, ga kasuwata, na gina katuwar fulaza kuma in tafi da'awa. To shikenan ba zai yi mutum yau gaskiya ba zai yi wannan ba, ba sahabi ba ne tsakani da Allah. To ba da miliyan kaza, ba da 100,000 kaza, ba da naira dubu kaza, ba da naira 100 kaza, gwargwadon ikonka. Shi ne abu na uku da za ka mutu ka bari har a ci gaba da rubuta maka lada. Bari mu ji abin da Allah subhanahu wataala ya ce, wa man ahsanu qawlan mimman da'a ila Allah wa amila salihan wa qala innani minal muslimin. Ba mai kyan magana kawai dan da'awa, inji Allah tabaraka wa ta'ala. Ba magana wacce tafi daɗi, tafi kyau, Allah ya fi ƙaunarta kamar wanda zai kira zuwa ga addinin Allah. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce akan da yan da'awa, kai kake da'awar ko kai ne mai ba da gudunmuwar ai da'awar? Kai ɗan kwamitin da'awar ne a gefe, kai yanzu ma kai ne da kuɗi, kai ne da da'awa. Wallahi yanzu in ka ba da kuɗi kai ne mai cikakken mai da'awa.
To abin bari ka ji abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce: man da'a ila khairin kana lahu min al-ajri mislu ujuri man tabi'ahu min ghairi an yanqusa zalika min ujurihim shay'a. Hadisi ne da Imam Muslim fitar da shi. Duk wanda ya kira zuwa wata shirya, to yana da ladan adadin mutanen da suka bi shi. Duk adadin mutanen da kaiwa da'awa, ka kira su suka shigo addini, to duk abin da za su yi na addini, ladan su kana da shi. Ma'ana za a ba kwatancin ladan su, kana da ladan abin da suka yi, duk abin da za su yi daga nan har iya rayuwarsu. Ko ba nasu za a raga ba. Ka san dai Allah karimi ne, mawadaci ne. Bari mu ji wani abin hadis Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya Sayyidina Ali, ya gaya kowane musulmi, musamman mai son shiga da'awa. Annabi dan i nuna maganar ma sai da idan ya ce, fa wallahi, na rantse da girman Allah. Sai da i rantse, la an yahdi Allahu bika rajulan wahida khairul laka min humri na'am, min humri na'am. Yace na rantse maka da girman Allah, kai musulmi, kai sababin mutum ɗaya musulunta ya shirya ta hannunka ya fiye maka a ce ka mallaki jajayen raƙuma. Malamai sun ce Annabi ya kwatanta haka ne saboda a lokacin shi ne ginshiƙin dukiyar zamanin. A ce ka mallaki manya-manyan jajayen raƙuma, yanzu ku kawo duk wata dukiya, kama ya fi a ce kai ne lamba ɗaya a Afirka ko lamba ɗaya a duniya mai kuɗi kawai. Mutum ɗaya shiri a duniya ya fi a ce kai ne an jero lamba ta ɗaya, to kai ne na ɗayan ko na biyu. Ya fi, ba fa aka daidai ba, ya fi. Farin ciki ya tabbata gare ka, ya kai wannan himmarsa da manufarsa da ikilasinsa ya zama don kiran mutane zuwa ga addini. Farin ciki ya tabbata gare ka, ka zama ɗan da'awa, ɗan uwana musulmi. Ballan a ce kuma da'awar taka ta shirgar da mutane addinin musulunci ce. A cikin haka akwai alkhairi mai girma, akwai riba mai yawa, ɗan uwana musulmi. Kai ƙoƙari ka shiga. Abu na gaba, kai sadaka ta fuskoki daban-daban da abubuwa da zai zamo karewa mutane masu buƙata ne, ka kare musu buƙatarsu, ka biya mutane buƙatarsu, ka fitar da su daga wani yanayi na ƙangi, kamar misalin haƙa musu rijiya, ko kai musu borehole, ko ka ja musu famfo da famfo, duk dai yadda za ka yi ka ba su hanyar ruwa, ko kuma ka ɗau nauyin kawai kai za ka cewa makaranta kaza ko gu kaza, ni zan riƙa kai musu kullum mota guda na fiya wata suna sha. Kare fa, kar ka mance, kare aka sha ruwan ruwa sha ɗaya ya ƙoshi, aka gafarta a karuwa saboda wannan kare, balle ka sha da ɗan uwanka musulmi. Da gina masallatai, da gina makarantun islamiyya, da gina makarantu na sana'a ma, da ɗaukar nauyin marayu, da karatunsu, da lafiyarsu, da sauran abincinsu. Duka wannan abubuwa da za su biyo maka baya kana can kabarinka. Da taimakon gwagware, mutane, matayen da mazansu suka mutu, ko kuma matayen da mazansu suka sake su, su ma ababen tausayi ne, a taimake su, ko ta hanyar sama musu miji, ko ta hanyar za su zauna su ci da kansu, ko su tallafi kansu a lokacin rayuwarsu kafin Allah ya kawo musu miji. Ko ginawa, ko gina gidaje, ka ce wannan gida ne na ajiye shi kawai hubusi ko waƙafi, dan duk wani musulunta nan ne gidansu. Can kuma wata gidauniya ta ɗau nauyin abincinsu. Can wata gidauniya ta ɗau nauyin cewa duk wacce ta samu miji, ita za ta yi masu ɗakin, za ta yi musu kayan ɗaki. Can wata gidauniya ta ce shi kuma duk wani musulunta ya samu aure, shi zai biya, su za su biya sadaki da kujiba kujiba aure. To duk ka zama ɗan da'awa. Shin wai muna mancewa da abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa? Hadisin da dole mai imani jikinsa ya sanyi in ya ji shi. Ya ce, "Man kana fi hajati akhihi, kana Allahu fi hajatihi." Ji fa wannan magana. Duk wanda ya zamo cikin ƙoƙarin ya taimaki ɗan uwansa, ya biya wa ɗan uwansa buƙatarsa, shi ma Allah zai shiga buƙatarsa, ga tasa buƙatar ta biya. In kana taimakawa al'umma, ka ga buƙatar al'umma tana biyawa, kana biya buƙatar al'umma gwargwadon yadda za ka iya, kai ma Allah zai shiga lamarinka, ya biya ma taka buƙatar. Ana gaya maka wani an san kai imani da Allah cewa shi ne fa da komai. Kalli wannan lamari a ce Allah ya shiga lamarinka. A matsayin ka na wanda kai imani da Allah, ka san komai a hannun Allah yake.
A wata ruwayar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce wallahu fi auni al-abd ma kana al-abd fi auni akhi. Allah yana cikin taimakon bawa muddin shi ma bawa yana taimakon dan uwansa. Jifa Allah zai taimaki bawa muddin bawan shi ma ya taimaki dan uwansa musulmi. A wani hadisi, khairun nasi manyan fa'un nasa, mafi daraja a cikin mutane da fifita wanda yake amfanar mutane, ta ke amfanarsa shi ne ta taimake su, shi ne dan yafa musu can, shi ne dan nema musu dan aiki can, shi ne kaza, aikinsa kenan gwargwadon halinsa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce shi ya fi daraja cikin a gurin Allah. Abu na gaba, tarbiyya ta 'ya'ya ko kuma wani Allah ya kawo su hannunka, kai musu tarbiyya, musamman da 'ya'yanka su ne farkon haƙƙi a kanka, ka musu tarbiyya ta addini. Farko ka ilman, kai musu tarbiyya ta addini, ka ta yadda yaranka a cikin har ka tarbiyyanci yaranka su tashi a cikin da'a ga Allah, ga da'a ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Zama suna da tarbiyya ta addini, suna da aƙida ta addini, ingantaccen aƙida, aƙida irin ta annabi da magabata. Ka tabbata kaiwa haka, in kaiwa haka ‘ya'yanka haka, to wallahi kayi abu da ake cewa ka ɗaure dabba ka a gindin gawo. Ka fita ga haƙƙin yaro ɗanka, ka fita ‘ya'yanka, ka musu tarbiyya, ka ba su cikakkiyar aƙida, ka koya musu karatun alƙur'ani, ka koya musu sanin sunan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, kai musu tarbiyya ta addini, ka koya musu yadda za su sana'a su zama kansu, kansu zama masu zaman banza a gari. Wallahi shi kenan ka gama. Ka daina tunanin ɗanka kai sayan zai zama wa kaza, zai zama kaza, ko zai a waye gari a ce ina ai shine yake ina ɗanka yake ne wani yanzu, ai ina CBN. Ka daina wannan tunanin, ba shine hadafin ɗa ba. Ai a ce ina ɗanka ina na ike, a ce kawai kawai tarbiyyarsa za a gani a san ina ike, amma ba a ce ina CBN ko kuma ina NNPC, ba shi ne burgewa ba. Ko yanzu takarar nan shi zai tsaya, ba shi ne hadafin baka ɗa ba. Ka daina wannan hadafin. Duniya ce wannan, kai wannan kujerar mutum nawa ne suka hauta kafin ɗan kai zo, suna ina yau? Hadafin ka zamo cin abin da annabi ya ja hankalinka, ya ce ka bar ɗa awwaladin salihin ya da'ula, ka bar ɗa na ƙwarai da zai riƙa maka addu'a, shine kada amfanin ɗa a gurinka. Awwaladin salih ba kuma ba yadda za a yi ɗa na ƙwarai ba kai masa tarbiyya, ka ba shi ta aƙida mai kyau, ka koya masa karatun alƙur'ani da sunnan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba, ba zai zama ɗa na ƙwarai wallahi da zai maka addu'a ba. Kuma ga ribar bayan fa ka mutu, idan ko kawai takaman ka zama ina NNPC a can yake aiki, ko a CBN, ko yanzu ina majalisa, a hau me sai me kuma. Dukkanin mun san mutumin da ba mukamin da bai riƙe ba a nan ƙasar, wani ma mukamin har sau uku ya riƙe, yau yana ina? Misali ba wani bai da Buhari, ba mukamin da bai riƙe ba a duniya. Ya yi gwamna, ya yi minista, ya yi shugaban kwamitin da ya fi komai ƙololuwa, kwamitin nan na man fetur na zamanin abin nan da ake ce masa na zamanin Abacha, ya sunansa? PTF. Yan shugaban ƙasa yana matashi soja, shugaban ƙasa sau uku ya gama ya zo ya tafi kabari. Sai mai kuma? Sai da aka gama kaba ka ce to kuma sai ina? Yanzu fa sai ina can sai aikinsa kawai na alkhairi. Sai me? Duk ga dai mukamin an gama rikewa har sau uku shugaban ƙasa, lamba ɗaya sau uku, sai me kuma yanzu? Abu na gaba yana daga abubuwa na alheri, gina masallaci. Yana cikin manya-manyan ayyukan da za su ka bari ko kayan mutu ana gina maka, ana rubuta maka lada. Maza da sallallahu alaihi ce duk wani gina masallaci Allah zai gina masa kyasai ta wani irin gida a gidan aljanna. Sannan malamai sun ce duk darasin da za a yi, duk abin da za a yi na addini a cikin masallacin sai an ba shi lada bayan gina masa wancan gidan da za a yi aljanna. Sannan malamai sun ce duk wani ibada gudunmawa wajen gina masallacin shi ma zai shiga cikin wanda za a gina wa gida aljanna. Shi fa Allah algani ne, Kada a ce sai wannan kawai i gina, wannan ma ya ba da gudunmawa wajen ginawa, shi ma za a gina masa. Haka ne yana daga cikin ayyuka na alkhairi, ka gina asibiti. Ka gina asibiti ko kuma ka yi gidauniya, ka ce masu irin cuta kaza, sikila ce, irin da yadda wannan turawan suke yi, sikila ce ko wani cuta irin ta kaza, ka ce kawai ai gidauniya, duk wani ba shi da lafiya ije can ga magani nan, za ka gidauniya ku za ku riƙa sawa kuɗi, duk wani ije a riƙa yi masa. In ba halin gina asibiti da za ka ce gashi nan an gina asibiti, kowa na marayu iri kaza ne, ko masu nau'in cuta iri kaza ne. In ba halin wallan ta nema, in gidauniya ce za ta iya. In gidauniya za ta iya. Wannan turan duk da haka suke yi. Gashi nan duk suna zo su suke muke cin gallarsu. Ka sani su fa aikin banza suke. Farko ba mummunan niyya, sannan ko da kyakkyawan niyyar, gayar abin da za a yi musu a karɓa musu a nan duniya, a ƙara musu dukiyar, ko a ƙara musu yawancin kwana. Amma wallahi ko ba a ƙara musu komai ba, ba a biya su a nan duniya ba, aka je lahira wannan aikin da suka yi na alkhairin da tallafin da suka kawo, wallahi lalata shi za a yi. Saboda sun karya sharaɗi, ba imani. Kai ko kana da imani, duk abin da kai ajiye maka za a yi sai gobe kiyama. Yana daga cikin wakafi ka sai littattafai ka raba a makarantu, ƙur'anai da sauran littattafai da ake karanta, ko da irin makarantu da littattafai na hadisai ƙanana da ake makarantun islamiyya, ka saya ka kai ka raba wa yara, ko makarantun sakandare na islamiyya, abubuwa duk da ake suke buƙata na littattafan addini ka sai musu. Wakafi ne, har bayan mutuwa ka za a ci gaba da rubuta maka lada. Duk wanda ya karanta ilimi a ciki kana da lada. Ka sani ɗan uwana musulmi, in ka mutu fa ba makawacin kashi mutane cikin kaso uku za ka kasance. Idan ka mutu dole ka kasance cikin ɗayan mutane uku. Ko dai ka zama cikin mutanen da sun tafi sun mutu, amma ayyukansu na alkhairi suna nan, ana ta musu addu'a, ana ta musu fatan alkhairi, Allah musu gafara, Allah bayan su albarka. Ko ka zamo a haka. In baka zama wani ma dole ne kuma ko ka zama cikin mutanen da za ka mutu a manta da su, ba a san ma an rayu, sun rayu ba. Ba a san ma sun rayu ba. Ko me ka zama kuma, sai ma a riƙa tunanin a yafe ma ko kar a yafe ma. Ko ka zama kaso na uku, cikin wanda za ka mutu, ka yi mummunan aiki, kullum mummunan aikin da za a gani, mai tausayin ka ne, to, wani dai, to, Allah dai mai gafara ne. Amma kowa ina jin haushin abin da ka bari a rayuwarka. Yana maka kaito, wani ma ina Allah wataran wani shi ya assasa abu kaza. Dole ciki in ka mutu cikin wannan za ka kasance ukun nan. Saboda haka ɗan uwana musulmi, yi ƙoƙari ka zama ina kake so ka kasance. Allah ji kan wani mai waƙa ya ce, mata qaumu wa ma matat makarumuhum wa asha qaumu wa hum fin nas ahya'u. Wasu mutane tuni sun mutu, amma ayyukansu na alkhairi bai mutu ba, ina nan. Yanzu shekara 100 nawa da yin Imamul Bukhari, irin su Imamu Ɗabari shekara wajen 1000 yau da yin su, amma kullum Allah ya ji kansu, kullum Allah ya ji kansu, kullum Allah ya ji kansu. Ko yanzu Imamul Bukhari hadisan sa nawa muka karanta? Kaga sun mutu, amma alherin su bai mace ba. Ya ce wannan mai waƙa, wasu mutane suna nan a raye amma matattu ne. Wani ina nan yanzu shi ya fi kowa lamba ɗaya ne a gu kaza, amma ba a san shi ba. In a kuɗi ne shi ne lamba ɗaya, in ma a mulki ne shi ne lamba ɗaya, amma ba a san shi ba. Ina kuma da ran, to ina ga ya mutu. ‘Yan uwana, ina wa kaina wasiya, ina muku da cewa matattarin aikin alheri da waƙafi da abubuwa da za ka bari ko bayan ka mutu a ci gaba da rubuta maka lada. Wallahi a wani hadisi ɗaya Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗe su. Ya ce yana daga cikin abin da zai riski mumini bayan ya mutu, ayyukan alkhairinsa ko da bayan mutuwarsa, shine ya bar ilimin da zai yaɗuwa. Ya yi ilimi, yana ilmantar da al'umma. Kamar yadda muka kawo misali su Imamul Bukhari, irin su Imamul Ɗabari, ko a nan baya baya irin su Sheikh Abubakar Mahmud Gumi, ko a nan bayan baya irin su Sheikh Jafar rahimahullah, ko irin su Albani, irin su Bamba. Ko abu na gaba, in Allah bai kaddara maka zama malami ba, to awwalan salin ai ya baka 'ya'ya, yi wa 'ya'yanka tarbiyya.
Sai ka ko ka mutu, albarkacin 'ya'yan nan da kai na ƙwarai, ko su nawa ne, kana ci gaba da samun lada kana kabarinka. Ba alherin da ya wuce a ce bayan ka mutu kana ci gaba da samun lada. Na faɗa mana ran nan da ke cewa ya tabbata cewa in mutum ya mutu ba za a ba shi dama ya ce subhanallah ba ko Allahu akbar. Da ka mutu shi kenan. To sai aka ce kuma gashi bayan duk bayan an hana ka Allahu akbar, sai ga wani aiki da ba iyaka na ɗanka da kai. Ka kyautata tarbiyya, ya zama hadafin ka ba ya zama wani ba a duniyance. Ko ka ba wani alƙur'ani ko littattafai ana karantawa, ko ka gina masallaci, ko ka gina gida ko hotel na baƙi, ka ce duk wanda suka sun zo baƙi aka tantance su, to su kwana a ciki ko iya kwanakin da su tafi. Ko kuma wani gida ne kawai duk wanda yake musulunta a riƙa kai shi a gida, ga na mata ga na maza. Ko ka guda haƙa rijiya, ko kai bohol, ko kai wata sadaka dai ta dukiyarka lokacin da kake da lafiya, kana da rai ga kalau, kana da rai da lafiya, ka ba da wata sadaka ka ce ga tanan ta alkhairi da za ta riƙa wanzuwa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam duka waɗannan ba mutuwa ka za a ci gaba da rubuta maka lada. Ɗan uwana musulmi, Allah tabaraka wa ta'ala ka sani zai karɓi aikin da kai a yanzu da kake da rai da lafiya, ko da misalin ƙwayar zarra ne. Amma idan mutum ya riga ya mutu, ba shi da damar da zai wani aiki fa, ko da zai yi cikin duniyar nan ne na alkhairi, sai a ce ba za a karɓa ba. Amma yanzu kana da dama ko ƙwayar zarra da in kai wa Allah na alkhairi sai ya karɓa. Fa man ya'mal mithqala zarratin khairan yara. Duk wani aikata misalin ƙwayar zarra na alheri zai ga alherin sa, zai kuma Allah zai karɓa. Amma in mutum ya bari sai ya mutu, Allah ya ce innal ladzina kafaru wa matu wa hum kuffar falan yuqbal min ahadi min al-ardi zahaba wa la iftada bi. Duk wanda suka mutu suna kafirai, ba za a karɓi ai daga ɗayan su ko da za su bayar cikin duniyar nan na gwal, su ce aikin alheri ne gashi sun bayar sadaka, Allah ya ce ba za a karɓa ba. A nan sun ƙi, tun ana shaida juna sun ƙi ba da abin da ya fi cika, sun can suna cewa za su ba da abin da yake cikin duniya na gwal, a ce ina. Shi sa wannan malamai suke ɗaukar wannan mu mai da kanmu mu musulmai. Yanzu kana da ikon ka ba da ficika a karɓa, amma ka sani in ka mutu fa ba ka da ikon ka ba da ko naira 10,000, ba ka da iko. Allah mu mafuka da ni da ku baki ɗaya. Allah gafarta mana. Allah subhanahu wataala, muna roƙonka da rahamaka da taimakonka ka ji kan ƴan uwan musulmi da suka gabata. Allah ka rahamshe su, Allah ka yafe musu, Allah ka sa su huta. Mu kuma da muke da ragowar rayuwa, Allah ka inganta rayuwarmu. Nana ka kaddar mutuwar wani a cikin mu, Allah ya sa ya zama ƙarshen magana la ilaha illallah. Bi rahmatika ya arhamar rahim ya rabbal alamin. Allah ka jibinci lamarin al'ummar musulmi baki ɗaya. Allah, duk inda musulmi suke cin tashin hankali a ƙasarmu da sauran ƙasashen duniya, Allah ka ba su mafita dan zatinka. Allah ka yi musu ɗauki. Allah ka yi wa musulmin duniya a ko'ina suke ɗauki don rahamarka. Allah ka shirye da mu, ka shirye da zuriyarmu. Allah ka yi mana albarka. Bi rahmatika ya arhamar rahim ya rabbal alamin. Allah, marasa lafiyar mu Allah ka ba su lafiya. Masu lafiya Allah ka inganta lafiyar jin daɗin biyayya gare ka. Bi rahmatika ya arhamar rahim ya rabbal alamin. Allah ka wa damunar mu albarka. Abin da yake cikin ta na alkhairi Allah ka ba mu fiye da yadda muke tsammani. Abin da ake tsoro Allah ka kiyaye da mu fiye da yadda muke tsoro. Bi rahmatika ya arhamar rahim ya rabbal alamin. بعد لا صلوا وسلموا على أفضل خلق الله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. ثم قوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله.